Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan gidan na Habib 24. A yau za mu kawo muku darasin namu akan falalar zikiri, zikirin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ku ambace ni zan ambace ku, ku gode mini kada ku butulce mini. A cikin Suratul Baqara aya ta 152. Sannan ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Shi ma a cikin Suratul Ahzab aya ta 41. Hakanan ya ƙara cewa, da masu ambatan Allah da yawa, da masu ambatan Allah da yawa maza, da masu ambatansa mata, Allah ya tanadar musu gafara da lada mai girma. Wannan yana cikin Suratul Ahzab aya ta 39. Hakanan Allah subhanahu wata'ala ya ce, kuma ku ambaci Allah subhanahu wata'ala ya ce, ka ambaci Ubangijinka a cikin zuciyarka, kana mai ƙasa-ƙasa da kai tare da jin tsoro, ba da ɗaukaka murya ba, ya kasance tsaka-tsaki tsakanin asirtawa da bayyanawa, kuma ka kasance kana yi da safiya da maraice. Kada ka zamo cikin gafalallu, wato asararru waɗanda ba sa yi. A cikin Suratul A'raf aya ta 205. Kuma manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, misalin wanda yake ambaton Ubangijinsa da wanda baya ambaton Ubangijinsa kamar misalin rayayye da matacce ne. Auzubillah. Ya kai ɗan uwa, me kake? Duba Sahihul Bukhari tare da sharhinsa Fathul Bari, shafi na 11 da na 208. Muslim ya rawaito da lafazi, Muslim ya rawaito da lafazi. Misalin gidan da ake ambatan Allah a cikinsa da wanda ba a ambatan Allah a cikinsa kamar misalin rayayye ne da matacce. Billah. Kuma ya ce, shin in ba ku labarin mafi alherin ayyukanku kuma mafi tsarkinku a wajen sarkin da yake mallakar ku, wato Ubangiji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake faɗa wa sahabbansa haka. Kuma mafi ɗaukakar su ga darajojinku, kuma mafi alheri gare ku daga ciyar da zinariya da azurfa. Ka ji fa, mafi alkhairi daga cikinku fiye da ciyar da zinare da azurfa, kuma mafi alheri gare ku da ku haɗu da abokan gabanku, mafi haka nan mafi alheri gare ku kuma da abokan gabanku, ku riƙa dukan wuyansu. Duk wannan abun duk mafi alkhairi a gare su ne shine yin zikirin Allah. Da ku haɗu da abokan gaba kuna masu dukansu da masu kashe su, duk mafi alheri a gare su. Suna dukan wuyanku, ma'ana kuna faɗa da su suna dukan juna. Suka ce, ya Rasulullahi, ba mu labari. Ya ce, ambatan Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan yana nan a cikin Tirmizi shafi na 5, sannan da shafi na 459. Ya Ibn Majah ya rawaito wannan ga juz'i na 1 shafi na 1247. Kuma ya ce Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, ni ina tare da zaton bawana da ni, ni ina tare da zaton bawana da ni, kuma ina tare da shi idan ya ambace ni, idan ya ambace ni, idan ya ambace ni a cikin ransa, zan ambace shi a cikin raina.
Idan ya ambace ni a cikin jama'a, zan ambace shi a cikin jama'ar da ta fi su alheri. Ya ilahi, ka san su waye suka fi ka alheri? In ya kusance ni taki ɗaya, zan kusance shi tsawon gaba guda. In ya zo min yana tafiya, zan zamo masa ina gaggawa. Kuna jin falalar ambatan Allah, wato zikiri. Bukhari shafi na 8 da shafi na 171, da Muslim shafi na 4 da shafi na 2060. Lafazin ruwayar na Bukhari na wannan. Daga Abdullahi ibn Busr, Allah ya yarda da shi, ya ce, ya ma'aikin Allah, shari'o'in musulunci sun yi yawa gare ni, saboda haka ka nuna wani abu da zan yi riƙo da shi. Ya ce, kada harshenka ya gushe yana ɗanye daga ambaton Allah. Ma'ana, kada ka kuskura harshenka ya zamo ɗanye ba tare da yana ambaton Allah ba. Tirmidhi shafi na 5 da shafi na 450 da Ibn Majah shafi na 2 da shafi na 1246. Duba Sahihul Tirmidhi shafi na 139 da Sahih Ibn Majah shafi na 2 da shafi na 317. Kuma tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wanda ya karanta harafi ɗaya daga cikin littafin Allah yana da ladan kyawawan aiki saboda shi, kuma dukkan kyawawan aiki ɗaya yana da ladan misalinsa 10. Misali kamar alif lam mim harafi ne, ba harafi ba ne? Alif la alif alif harafi ne, lam harafi ne, mim harafi ne. Kun ga alif harafi ne, lam harafi ne, mim harafi ne. Tirmidhi ya rawaito wannan shafi na 5 da shafi na 175. Duba Sahihu Tirmidhi shafi na 3 da shafi na 9, da Sahihu Jami'u Sagir shafi na 5 da shafi na 30 300 da shafi na 340. Kuma daga Uqbat ibn Amir, Allah ya yarda da shi, ya ce manzo Allah tsiya da amincin Allah su tabbata a gare shi ya fito alhali muna cikin rumfa, sai ya ce, wane daga cikinku zai zo ya tafi kullum da safe zuwa ƙoramar Budan ko Akik, ya dawo da taguwa biyu masu manyan tozuna ba tare da yin wani laifi ko yanke zumunta ba? Muka ce muna son yin haka. Ya ce ɗayanku ya je masallaci ya nemi sani ko ya karanta ayoyi biyu daga cikin littafin Allah mabuwayi mai ɗaukaka. Ya fi masa taguwa biyu, ayoyi sun fi masa, koyar wannan ayoyin sun fi masa taguwa uku, ya fi masa taguwa biyu, ayoyi uku sun fi masa taguwa uku, ayoyi huɗu sun fi masa taguwa huɗu, da kwatankwacin ga adadinsu na raƙuma. Assalamu akai ɗan uwa, duka fa wannan tanadin da ake da misalin nan da ake da ayyukan alkhairi, duka ambatan Allah ya fi su. Me kake yi a zaune? Ya kamata ka kasance cikin masu haka. Muslim shafi na 1 da shafi na 559. Kuma mai tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ce, wanda ya zauna wani waje bai ambaci Allah a waje ba, wannan zai zamto masa abin bibiya a wajen Allah. In ka zauna a waje ba tare da ka ambaci Allah ka tashi ba, to wannan zaman nan da kai zai zama maka abin bibiya a lahira. Ma'ana sai an tambaye ka.
Wanda ya kwanta a makwanci bai ambaci Allah a wajen ba, shi ma zai zamto masa abin bibiya a wajen Allah. Abu Dawud, shafi na 4 da shafi na 264 da waninsa. Duba Sahihu Jami'ar Sagir, shafi na 5 da na 300 da na 44. Kuma mai tsiya da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, babu wasu mutane da suka zauna a wani majalisi da ba su ambaci Allah a cikinsu ba, kuma ba su yi salati ga annabinsa ba, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam, face ya zamo musu abin bibiya in Allah ya so in Allah ya so ya yi musu azaba. Wato salati zai iya cetarka a ranar lahira matuƙar kana yin shi. In ya so ya gafarta musu. Tirmizi, duba Sahihu Tirmizi, shafi na 3 da na 140. Kuma mai tsaya da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, babu wasu mutane da za su tashi daga wani majalisi da ba su ambaci Allah a cikinsa ba, face sun zama kamar sun tashi daga kan mushen jaki ne. Wayyazu billah. Wasu wanda za su zauna a waje su yi wani mitin ko wata tattaunawa ko wani abu dai, in ba su ambaci Allah a wajen ba, to misalinsu kamar mushen jaki ne. Kuma zai zamto musu abin da na sani. Abu Dawud, shafi na 4 da shafi na 264, da Ahmad, shafi na 2 da shafi na 330. Duba sai Jami'u Sagir, shafi na 5 da na 175.